Sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Aisha Siddiqa wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. Nene a zuciyarta sai ta koma addu'a kawai, tunda nasiha da tunasarwar ba za su yi ba. Ta soma addu'a tana roƙa wa Taiwo gyaruwar hali da sauƙin kai da halin tawali'u da ɗaukar duniya da sauƙi. Don haka Taiwo ko kai amare gidajensu ma bata je ba, ta wuce gidanta na Lagos ta bar Hakima Ilorin. An wuce kai amare Lagos, Prince ya samu ya silale ya wuce Gombe dan ya gama yarda daga Nena har Dadi babu mai saka hannu ya lallashi Siddiqa ta dawo gida. Balle su je masa biko har gaban iyayenta. Gashi ta ajiye masa wayarsa balle ya samu damar communicating da ita. Ya sauka a Gombe yamma likis, kuma dama tun kafin ya taso ya gaya wa Malam Buhari direban Nani Ummana tasowarsa. Don haka yana sauka ya tarar da shi yana jiransa. Malam Buhari akwai wannan ƙoƙarin ga iyalan Ummana saboda yadda su ma suke kyautata masa. Hakan yasa baya gajiyawa da hidimar zirga-zirgar su a duk lokacin da suka buƙata. Prince na da gida wani madaidaici a mahaifar nenansa wato Gombe, wanda ya daɗe tuntuni da siya a GRA. Ba zai manta ba, Nani Ummana ce silar siyan gidan nan da yayi a wani zuwa da yayi shekarun baya, domin ta ce idan yana so ya faranta mata dole ya sayi gida wanda iyalinsa za su ke sauka a Gombe. Ba za ta yarda ta barwa Akanis shi baki ɗaya ba, dole sai sun raba shi gida biyu an baiwa kowanne ɓangare haƙƙinsa, ko dan 'ya'yansa idan sun taso su ba su nasu muhimmancin na dangin uwa, domin kuwa lokacin da suka ba da auren Nena Safa ga Akanni sun ce 'ya'yanta dole ne su zo arewa. A gurin Uncle Abdulmajid ya sayi gidan da jimawa, kasancewar likita Abdulmajid din kafin komawarsa Morocco yana taɓa sana'ar ginin gidaje yana sayarwa tsakanin Gombe da Bauchi. Duk da haka Malam Buhari bai wuce da su gidan nasa ba, sai ya wuce da shi kai tsaye fadar Gombe bisa umarninsa. Ya yi wa mai gadin gidan waya da yaron gidan ya ce a yi masa gyara yana zuwa yau ko gobe. Kai tsaye wajen Ummana ya sauka. A sassan uwar gari Hajiya Ummana, Prince ne zaune a gefen damanta tana ta zuba masa hira cikin Fulatanci, sannan tana ƙoƙarin saka masa abinci da fura wanda ta jikin durmo ga ƙananan ƙanƙara an zuba a ciki. Amma Prince duk sansa da fura wanda yake yi wa shan gani kashe ni idan ya zo Gombe, yau ko rabin kofi bai sha ba. Nani ta ce, ai na san da zuwan nata, nenan ka ta gaya min komai, insha Allahu za a gyara kaji. Prince ya ji daɗi sosai, iyayensa da kakanninsa ba dai sanin ya kamata da halin dattako ba. Dukkan abin da ya kamata su yi don saya wa 'ya'yansu mutunci sun sani. Bai san inda Taiwo ta ɗebo baƙin hali na rashin sanin darajar ɗan adam ba. Shi abin da ke ɗaure masa kai da lamarin Taiwo, ta so Hasina ma da bata da kowa bata da nasaba, amma wai duk da haka ta kasa son Aisha, Aishar da sai dai a nuna mata gadon mulki da sarauta kawai. Ya numfasa a hankali yana cewa cikin ransa, Murjanatu baki kyauta min ba, sai da kika ga na samu sabon hope wanda ya farfado da ni daga suma. Na fada a wata korama da zaƙinta, na fada a wata korama da zafinta yafi na zuma, gardinta yafi na madara, wadda ban taba fadawa a tsayin rayuwata ba. Sannan ne zaki kore min wannan farin cikin da na nema na rasa for over a decade bisa wasu hujjojinki akan Aisha mara ma'ana marasa makama. Aisha ki yafe mu. Nani Ummana da yake ta san hakikanin matsalar da ta kawo Aisha Gombe, Nena ta mata cikakken bayani a waya, amma Ummana ta so ta tambayi Nene me yasa ta taho ita kadai. Ta tuna ana tsaka da bikin su Fatima ne, ita ma ciwon kafa ne ya hana ta zuwa Ilorin, amma duk haularta da na uban ƙasa wato yayan Nena Sarki Ahmadu Jallo, ‘ya'ya da jikoki sun tafi suna can yi wa Nena kara, da su aka yi komai. Don haka Prince ya sa Malam Buhari a gaba ya yi masa jagora zuwa gidan su Siddiqa. Zuwan Prince na farko kenan gidan iyayen Siddiqa tun auren su. Yana daga cikin mota mai duhun gilasai yana nazarin gidan su Aisha da Malam Buhari ya yi faki na ƙofar gidan. Gidan ƙarami ne ko kuwa madaidaici, ya sha farin fenti mai santsi, sannan harabar gidan share take tas, sauran gidan tsabtsab da shi, tsafta ta zauna masa, ba dai gida ne na talakawa can ba, don ko a layin ma gidan su Aisha ya fi kowanne fita da haske. Kuma fentin da aka yi bai shekara ba, lokacin aurenta aka yi shi watanni 9 kenan. Buhari ya buɗe masa ƙofa ya fito. Prince yana sanye da yadin Filtex sky blue, ya lankwasa hularsa ta Yarbawa a kansa. A fuskarsa yau ya sanya farin glass, kamshin turarensa tun daga soran farko sai da ya kai tsakiyar gidansu Aisha. Malam Buhari ne ya zagaya ya buɗe masa ƙofa ya fito, ya yi tarabka sallama don bai ga yaron da zai aika ba. Wani matashin yaro ne ya fito daga gidan, wato Sanusi, yaron da ke wa Umma aike. Buhari ya ce masa, ko malam na gida? Sunusi ya ce, eh, malam na nan. Ya ce, to don Allah a gaya masa Abdulrashid ne ya zo daga Lagos. Sunusi ya ce, to shikenan bari in gaya masa. Sanusi ya gaya wa Malam Yunus zuwan bakon nasa. Malam Yunus ya dubi Umma, ita ma ta dube shi, sai ya ce Sunusin ya shigo da shi. Prince ya shigo ya tsugunna ya fara gaida su. Umma da Malam Yunus suka karɓi Prince hannu bibbiyu. Fuskar su ba yabo ba fallasa. Malam ya tambaye shi a hanya da gajiyar biki da yanda ya baro su ne. Malam Yunus na cewa a ransa Prince bai wa Aisha laifin komai ba, kuma ba shi ya zage ta ba. Sai ya gaya masa cewa Aisha tana gidan Yaya Barau dan shine waliyinta dama. Ya ce babu komai, amma dai ka je ka samu Baba Barau ɗin, magana tana hannunsa.
In dan ta ni ne ma Abdulrashid, na san har yanzu akwai ƙuruciya a tattare da Tayo. Mace duk shekarunta ai ba ka raba ta da halin yara, kuma iyayenka su suka san wane ne mu. Ba don haka ba da ba za su matsa wajen nema maka auren Aisha ba. Amma dai ina baka shawara ka je ka sami Yaya Barau, zan sa a raka ka gidan yanzu. Prince ya ji daɗi sosai kuma ya ƙara yabawa da dattakon iyayen Aisha. Ya sunkuya yana ƙara baiwa ummanta haƙuri. Umma ta ce, ai babu komai, banda rigimar Aisha ma in ni ce ba zan kula ba. Nan Abdulrashid ya ce, a'a Umma, gara da ta yi wa Tayo haka. Ni kaina ban san yaushe Tayo ta zama mai wannan bauɗaɗɗen halin ba sai yanzu. Kuma wallahi na mata iyaka da iyalina. Ko da wasa abin da ya faru ba zai ƙara faruwa ba insha Allah. Iyaye ai na kowa ne, wannan ba tarbiyyar da aka bamu bane. Dan Allah kuma ina ƙara bada haƙuri. Malam Yunus ya ji daɗi sosai a ransa, ya tabbatar ya kuma ƙara yarda bai aura wa Aisha mijin banza ba. Tun da gashi nan haƙiƙanin gaskiyarsa yake ba su haƙuri. Yake kuma Allah wadai da halin ‘yar uwarsa, wanda shi kansa Malam Yunusan ya san tabbas wulaƙanci ba halin su bane. Amma still yana alfahari da Aisha da ta nuna musu iyayenta ba abin wasa bane, don haka ba za ta ɗauki wulaƙanci ba. Sannan kuma ya ga girma da soyayyar Aisha a idanun Yarima Abdulrashid, wanda ya sa ya ƙara jin daɗi. Amma duk da haka ya ce ba zai shiga maganarsu da Baba Barau ba. Gara ya je Baba Barau ya ƙara wana shi, amma zancen kashe aure yanzu babu shi insha Allah. Baban Aisha nan take ya ce da Sunusi ya raka su gidan Baba Barau ɗin. Sunusi ya saka takalmansa ya shiga gaban mota. Prince kuma yana baya. Malam Buhari ya shiga ya ja motar suka tafi. Dan gidan Baba Barau ɗin babu nisa sosai, layi biyu ne tsakaninsa da na ɗan uwansa. A zaune suka tarar da Baba Barau yana cin abinci, ga fura mai sanyi a gefe an ajiye masa a kwanon silba. A nitse Prince ya yi sallama a zauren. Baba Barau ya amsa duk da bai taɓa ganinsa ba. Don haka da faraha sosai Baba Barau yake wa hamshakin bakon nasa da bai san ko wane ne ba barka da zuwa. Ya ce, zo nan bisa buzu na ka zauna. Prince har da cire hula, bayan ya cire takalmansa ya ƙi hawa buzun ya zauna a kan ƙafafunsa ya tankwashe a gabansa. Ya fara gaishe shi da hausarsa da bata da ƙwari. Baba Barau ya ce, ban gane ɗan nawa ba, daga ina kake? Nan Prince ya gabatar masa da kansa da cewa shine Abdulrashidu daga Lagos. Baba Barau ya ƙara neman ƙarin haske dan har a lokacin bai gane ba. Prince ya kasa magana sai da ƙyar ya iya cewa mijin Aisha Siddiqa. Ai nan da nan Baba Barau ya haɗiye dukkan wani annuri da ke fuskarsa. Prince ya ƙara gaishe shi a ladabce, ya ba shi haƙuri akan zuwan Aisha. Dan yana da labarin Baba Barau a bakin Aisha. Wani yayan babanta ne da baya ɗaukar wargi kuma baya yarda ko babanta ya ɓata mata rai. Yanda Baba Barau ya maida walwalar fuskarsa ne ya sa Prince ɗin jin wata irin shakkarsa, amma hakan bai hana shi faɗan abin da ke gabansa ba. Ya fara bada haƙuri sannan ya ce masa wallahi azim shi Aisha ta fi ƙarfin wulaƙanci a gare shi. Dalilin ma da ya bari sai yau ya taho kada cece ku ce yayi yawa ne a cikin taron biki. Ya kuma tabbatar wa Baba Barau ya magance matsalar Tayo kuma ya yi alƙawarin ba za a ƙara ba. A wannan gabar shi kansa Baba Barau ya yaba da hankalin Prince ɗin, ya ce naji, amma dai a haƙura kawai da auren nan. Kai ma daman ba so kake yi ba, ita ma haka. To kuma kaga akwai mutunci tsakanin iyayen ku mata, kada auren nan ya zama silar matsalarsa. Murya na rawa Prince ya ce, baba ina son Aisha wallahi. Baba Barau ya dakatar da shi ya ce, Abdulrashid, maganar gaskiya yaran mu ba sa auren wulakanci. Muna da haƙuri amma ban da wulakanci. Kuma abin da yasa Aisha ta dawo gida haka to babba ne, inda duk za a taɓa maka iyaye ba za ka so zama ba. So ina bayan Aisha kan duk abin da ta yanke. Ka je zan neme ka, zan yi shawara. Jiki a sanye Abdulrashid ya ce, to baba nagode, zan iya ganin Aisha yanzu? Baba Barau ya ce a'a. Sai yayi shiru na ɗan lokaci cikin damuwa, daga bisani ya ce, to shikenan baba, zan tafi ni, nagode. Haka suka koma gida, ya kwashe komai na yanda suka yi da Baba Barau ya gaya wa Nani Ummana. Da ƙyar Nani ta rarrashe shi, ya ɗan ci abinci, ya yi mata sallama ya wuce gidansa. Nani sai ta ɗauki waya ta kira Nena suka gaisa. Nani ta yi mata bangajiyar biki da ta hidima. Nena ta ce ai har sun dawo Lagos ma, ta kansile da yawan events ɗin bikin da basu zama dole ba saboda Tayo da ta bata ciwon kai. Tana son kashe auren hamman su babu gaira babu dalili. Nani ta ce amma daɗin su ya kyauta min da ya wanke ja'ira mai halin su na Yarabawa. Mu dai kan Murja bata ɗauko mu ba wallahi. Can musu a cikin akanni. Nena ta ce ai ko akannin ma babu irin Tayo, ita kaɗai ce da halinta. Mijinta ma haƙuri yake da nature ɗinta ba tun yau ba. Tun yana kawo ƙararta ana sulhu har ya gaji yayi nesa da ita, sai yayi watanni 3 bai waiwayo ta ba. Nani ta ce addu'a za ku dinga yi mata da nasiha, ba wai fushi da ita ba. A shekarunta dai ta yi girman banza wallahi. Suna da suna tattaunawa akan sha'anin Tayo har Nene ta ce banda abin Murja ma Aisha bata ƙi hammansu ba saboda ratar shekarun da ke tsakaninsu, sai shine zai ƙi Aisha. Aisha son kowa ƙin wanda bai samu ba ce. Na bi sarauta da kuɗi da gudu. Na kama wa Hamma Aisha ne saboda nagarta da iyaye nagari. Idan kuwa har Aisha ta faɗa wa iyayenta abin da Murja ta yi mata, to gaskiya abu ya ɓaci. Dan ba kowa ne zai yarda a taɓa mutuncinsa a wanye lafiya ba. Shi yasa daga mu har daɗi muka ce babu mu a 'yan biko, wai ido da kunya. Shi da ya bar Murja take Taka rawa a cikin rayuwarsa, sai ya nemo ta ta yi masa bikon. Nani kuma ta ce, Hamma me laifinsa? Ana hora shi ne kawai da laifin da ba nasa ba. Ya je bikon ai gashi ya dawo babu nasara. Ya yi min shame-shame a falo kamar gawa. Duk sansa da fura tun da ya zo bai sha ba. Nene ta ce, mu ƙyale shi ya yi ta bikonsa shi shi kaɗai. Ya fi sanin darajar wahalar da aka yi masa aurenta babu ko kwabansa. Nani ta ce, a'a, za ta sa uban ƙasa ya shiga maganar idan Abdulrashid ya kasa. Kwanansa 2 a Gombe, rana ta farko da ya je ga yadda suka kwashe da Baba Barau, don haka ya sake kwana a Gombe. Washe gari ya sake koma wajen baban Aisha da ummanta, ya gaya musu yadda suka yi shi da Baba Barau ɗin, ya kuma roƙi abban Aisha don Allah ya taya shi baiwa Baba Barau haƙuri. Malam Yunus ya lallashe shi ya ce ya koma gida zai yi wa yayan nasa magana, don har ga Allah ya ji tausayinsa sosai. Prince ya saki jiki da iyayen Aisha kamar ba jiya ya fara zuwa ba, suka yi developing good bond. He is open-minded ga kuma hankali, amma kana ganin sa ka ga damuwa. Aban Aisha ya ce masa kar ya damu, ya je gida zai saka baki, kuma kada ya je gidan Baba Barau yau tun da jiya ya je, zai neme shi da kansa. Ya ce ya yi haƙuri har ya neme shi ɗin. Prince babu yanda ya iya, haka ya dawo Lagos bai san makomar aurensa ba. A daren ranar yana tare da iyayensa a falon gidansu. Dadi ya tambaye shi, to ya aka yi a Gombe? Nan Prince ya faɗa masa komai, murya babu kuzari ya ce, ni dai Dadi ba dan tayi wa ‘'yar uwata bace da na mata Allah ya isa. Saboda gaba ɗaya ta katse min farin ciki na, ta lalata min shi. Wannan wani irin rashin sa'a ne. Prince ya faɗa wa babansa in a heartbreaking manner. Ya sa hannu ya dafe kansa, sai ya baiwa Dadi tausayi matuƙa. Suna haka aka kira shi daga Qatar. Dadi yana jin sa ya ce musu ba shi da lafiya su ƙara masa sati 2. Sai bayan ya ajiye wayar ne Dadi ya ce masa, to ka koma mana sai ka dawo daga baya. By then ita ma Aishan ta huce ko? Prince ya ce, Dadi ko na koma ba da nutsuwar yin aikin. Gara dai in yi ta fama ko za ta haƙura kawai. Idan kuma ta ƙi haƙura sai na koma ɗin. Prince ya furzar da numfashi mai ɗaci a kasalance ya tashi zai wuce gidansa. Dadi ya ce ka kwantar da hankalinka. A maraice Prince ya ce, to ba cewa kuka yi babu ruwanku da ni ba. Ni iyayen Aisha ba su sani ba, ku suka sani. Ita in yarinta ya ɗebe ta ni ba sai a dube ni ba. Ni da ba ni na yi laifin nan ba, and also ba ni na sanya Tayo ba, amma duka laifin ya dawo kaina kuma kun yi shiru kun ce wai babu ruwanku. Gaskiya ba zan yafe wa Tayo akan wannan abin da ta yi min ba wallahi. Domin gaskiya ya zafe ni. Ya tashi zai tafi. Ya juya kenan sai kuwa suka yi ido huɗu da ita. Jikinta ya yi sanyi sosai. Ta zo ne immediately dan Dadi ya aika a kira ta ɗazu. Ko kallon ta Prince bai yi ba, ya fita ya tafi gidansa. Nan iyayen suka yi mata tatas dan Nena ma ta ji me ya ce wa Dadi tana daga ɗakin Dadi ɗin. Kamar yadda Tayo ta ji ita ma tana shigowa. A ranta ta fara yin nadama ga nasihar da iyayenta ke yi mata, suna kuma nuna mata ta butulce wa san da kahin da yake mata in har ita ce za ta saka shi a wannan halin. To duk wannan ya tare ya sa Tayo ta damu. A lokacin ta baiwa iyayensa haƙuri ta koma gida, sai kawai ta sai tiket ɗin tafiya UK. Bayan fitar ta ne Dadi da Nene suka ƙara tattauna maganar, suka ajiye lallai Friday za su je Gombe takanas su yi bikon nan da kansu. Alamu sun nuna fahamma yana ta iyo a kogin soyayya. Babansa kuma ya san ba su iya so ba, gara ya taimaki magajinsa. Nene har sallan nafila ta yi ranar tana godiya ga Allah ganewa da ta yi Hamma Abdulrashid yana son Aisha sosai, ga kuma irin matakin da ya ɗauka akan Tayo da suka fito ciki ɗaya, wanda babu wanda ya zaci zai iya ɗaukar mataki akan Tayo. Ta san ko da wasa ba zai ƙara barin wani ya taɓa Aisha ba, don haka za su shirya nan da kwana 3 su je Gombe. Yau Talata, to ranar Friday ko Saturday za su je can insha Allah. Shi Prince dai bai sani ba ya tafi gidansa, haka ya kwana zuciya babu daɗi. Sai da asuba ma bacci ya ɗauke shi, yana tashi ya ga babu amfanin zaman Lagos ɗin, bari kawai ya koma Gombe sai ya yi jiran hukuncin Baba Barau a can. Nan Hamma ya haɗa 'yar akwatin tafiyarsa ya kira Nena a waya ya ce zai koma Gombe. Nena ta ce ko lafiya? Prince ya ce to Nene, ai gara ina can kawai in yi ta matsa musu, idan kuma har lokacin ba su yarda ba zan tafi in yi reporting wurin aiki. Tawakkaltu ala Allah, na fawwala wa Allah. Nene sai ta kuma jin tausayin Hamman nasu ya kama ta, ta ce Allah ya bada sa'a kaji, Allah kuma ya yi albarka. Prince ya ce amin Nene. Ya tafi a ranar ya hau jirgin Gombe. Umana sai gani ta yi bakon shekaran jiya ya dawo. Ta ce a'a, ya dai Abdulrashid? Sai ya ce mata anan zan zauna sai an bani matata. Sai Ummana ta fashe da dariya ta ce a lallai Indo ta murza kambu, sarauta ta faɗi. Prince ya ce ai Ummana warwar sarautar nan ta faɗi wallahi. Aishar ku ita ce mai mulkin, mai Ummana za ta yi ba dariya ba. Ta ce sai ka shirya ka je ai. Prince ya ce dole ai Ummana, ki yi min addu'a ni ko ganin ta ma na samu na yi a yau. Zuciyar Ummana fes, yau a ce Abdulrashid ya san martabar mata a gare shi, shi ma babbar nasarar su ce. Prince yana fita ta sa a yi mata kiran uban ƙasa. Ko da uban ƙasa ya tashi a fada sai ya zarto sassan mahaifiyar tasa. Nan Ummana ta faɗa masa komai da ya faru har dawar Hamma Gombe a yau. Uban ƙasa ya ce wannan ai abu ne mai sauƙi Ummana. Ai da na san abin da ya faru kenan da na aika tun ranar da ta zo. Wulaƙanci babu daɗi, amma sai a yi la'akari.
Da ba laifinsa ba ne, a yi masa afuwa. Ummana ta ce, ai ina sane ban faɗa maka ba, so nake shi ma ya ji a jikinsa, kuma in ga iya gudun ruwan iyayensa. In har zuwa ƙarshen mako na ga babu wani canji, sai ku je da Auta Abdulmajid, dan Allah a yi mana bikon Aisha. Uban ƙasa ya ce shikenan, babu komai Ummana. Shi kuma ya tafi ya sake ɗaukar wanka, ya yi fes da shi cikin shiga ta kamala, zati da haiba. Kwarjini da kamala duk sun bayyana a tattare da shi. Ko makiyinsa ya gan shi a wannan lokacin sai ya ce fata barakallahu ahsanul khaliqin. Domin yau Hamma a ruwa biyunsa ya fito. Malam Buhari ya ɗauko shi zuwa unguwar su Aisha. Prince ya yi sallama a gidan su Aisha. Baba Yunus ya fito ya ce, la Abdulrashid, kai ne tafe? Ya yi murmushi yana dukar da kai. Suka gaisa da baban Aisha, ya yi masa iso zuwa ciki. Abba ya tambayi su Daɗi ya ce, ina ce shekaran jiya ka tafi ko baka tafin ba ne? Ya ce na tafi baba, ɗazu na dawo. Ya ce ina umman mu? Abban Aisha ya ce ta je gidan Baba Barau, bikin 'yarsa Maryam ake yi. Jibi Juma'a za a ɗaura auren bayan sallar Juma'a. Sun tafi jere wai. Malam Yunusa ya dube shi na murmushi ya ce ka san mata da hidima. Prince ya yi shiru cikin damuwa. Malam Yunus ya ce Abdulrashid, ba na ce zan kira ka ba? Ya ce babanmu ka yi haƙuri, wallahi ko na zauna a Lagos ɗin ba da nutsuwa. Gara dai in dawo Gomben nan in zauna jiran hukuncin Baba Barau. Malam Yunus ya ce ba an ce ana ta kiran ka a wurin aiki ba? Ya ce na ba su excuse sun ƙara min sati 2. Shi yasa na ce gara na dawo nan ɗin kawai. Sai ya yi shiru. Malam Yunus ba duk sai ya ji wani iri. Ya ce babu damuwa, in an jima za ni gidan nasa dama zan masa magana kaji. Ya ce to baba, ni ma wai da zuwa na yi in gaishe shi. Ya ce to babu laifi. Yana barin nan ya ce wa Buhari ya kai shi gidan Baba Barau. Aiko ya samu gida makil da jama'a, ana ta hidimar jere yau da kawo laifi. Yan uwan mijin sun tafi kenan. Prince ya yi sallama. Dan Baba Barau ya fito ya faɗa masa mijin Aisha ya zo. Nan aka yi masa iso zuwa ciki. Wato duk hayaniyar da ake a gidan Malam Barau Hamza ji kake yi an yi ruwa an ɗauke, tsit aka yi. Lokacin da Prince ya keto jama'a ya wuce zuwa falon Baba Barau. Kwarjinin nan na masu sarauta gashi dai ba girman kai, amma ana ganin sa an gaba sarake, haiba, mulki da ado, kai komai ma. Hamma yayi tsuguno a gaban su Baba Furera, yayi musu gaisuwar jama'u. A wani babban dan Baba Barau da ya shigo da shi ya ce da su mijin Siddiƙa ne, ga dangin Aisha gaba ɗayansu sun haɗu. Nan aka sake gaggaisawa, ya miƙe zuwa cikin falon Baba Barau. Nan aka bar 'yan matan family ɗinsu da ƙawayen amarya da santi da lashe yawo. Siddiƙa na tsaye jikin windo ta ji muryarsa, ta juyo tana kallon sa ta tagar, har wata rama ta ga Hamman na Dausi yayi, amma ya zuba kyau masha Allah. Tana ganin yadda 'yan banzan cousins ɗinta ke kallon sa kamar mayu, a ranta ta ce 'yan banza mayu kawai. Ko da ta ji Awwal ya ce ai mijin Siddiƙa ne ba ƙaramin ko da ta ji Awwal ya ce ai mijin Siddiƙa ne ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Sai daga baya ne ta tuna cewa ta fa gama auren, sai ta koma ta zauna a gefen gado ta fara tunani. Prince ya isa falon Baba Barau ya zauna a ƙasa ya gaishe shi cikin girmamawa, shi ma ya amsa. Ya tambayi su ne ya ce suna lafiya, suna gaishe shi, ya sunkui da kai ƙasa. Baba Barau ya ɗauka zai masa maganar Aisha, sai ya ga bai ce komai ba. Ya ce babanmu, ashe biki ake yi? Ya ce eh wallahi, wa ya faɗa maka? Ya ce baba ne ya faɗa min ɗazu, Allah ya ba su zaman lafiya. Yaushe ne ɗaurin auren? Baba Barau ya ce Juma'a ne insha Allah. Prince ya ce to Allah ya kai mu, Allah ya sa a yi da mu. Baba ya ce amin. Zuwa can kuma Prince ya ce baba, in zo ɗaurin auren? Ya ce ah, me zai hana idan kana nan ka zo mana. Ya ce ai ina nan ma insha Allah. Baba ya ce to Allah ya kai mu. Ya yi shiru dai, can kuma ya ce baba ni zan tafi, kuma dan Allah ina ƙara ba da haƙuri. Wa man qaddara Allahu haqqa qadarihi. Allah ne ya kadarta faruwar abin da ya faru, kuma wallahi azim ba zan yi kafara ba, ba zai ƙara faruwa ba. A gafarce ni dan Allah. Baba kar ka yi min hukunci da laifin yar uwata. Allah ya ƙara haƙuri baba, sai jibin insha Allah. Ya tashi zai tafi, Baba Barau sai ya ji duk ya ɗaure shi da jijiyoyin jikinsa. Yayi murmushi ya ce Abdulrashid kenan, ni za ka ɗaure ko? Yayi murmushi shi ma ya ce a'a baba. Su duka biyun suna murmushi haka suka rabu. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya.